Wannan kuma Iran ce ta nemi Isra'ila da dakatar da munanan hare-haren da take kaiwa na Labanan. Sa'an nan idan hakan ta faru, hakan ta kasance, to za ta dawo, za ta yi resuming, ta dawo a ci gaba da tattaunawa da Amerika. Me ke nuni da me za mu fahimta a maganar shine yanzu Iran ta dakatar daga wannan yarjejeniya, shi ya sa ma aka ba da sanarwar cewa babu batu a je Switzerland a rattaba hannu akan yarjejeniyar. Yanzu za mu zuba ido mu gani wane matakai Iran ɗin za ta ɗauka a daidai wannan gaba, a daidai wannan lokaci. Kuma gashi na wannan Suleiman Ahmad yana batu akan Isra'ila ta kai munanan hare-hare a nan kudancin Lebanon, ma'ana mai ta yi waɗannan abubuwa, ta ɗauki tsawon lokaci, tsawon awanni tana yi, ba ta dakatar da waɗannan abubuwa ba. Haliyan yanzu ma da nake wannan magana haka akwai rahotannin da suke nuni da haka, inda ya ce ya zama wajibi lalle lalle Iran ta ɗauki mataki ta mayar da martani akan waɗannan abubuwa da ke gudana, tunda ta riga ta ambata a cikin tsarin yarjejeniya. A cikin tsarin yarjejeniya ya zama wajibi a duba Labanan, a dakatar da nau'ikan kai hare-haren da ake yi a nan Labanan ɗin. To tunda wannan yana daga cikin sharuɗɗukanta, kun ga ko ya zama wajibi ta fidda matsaya, ta mayar da martani a kai, wanda zai jawo hankalin Amerika ta tilasta ma Isra'ila ta dakatar da waɗannan abubuwa. Duk da dai su Isra'ilan gashi nan suna faɗa, suna nanatawa cewa lalle lalle su ba za su amshi umarni daga ɓangaren kowa ba, ma'ana daga ɓangaren Amerika kenan ba za su ansa ba, ba su ansa umarni daga ɓangaren Amerika. Za mu zuba ido mu gani a daidai wannan ƙadamin yanzu Iran za ta ɗauki mataki na mayar da martani ko kuma za ta rufe Hormuz kamar yadda aka riga aka ba da sanarwar an buɗe shi. To yanzu yana daga cikin matakan da ake sa ran Iran ɗin za ta ɗauka a daidai wannan lokaci da muke ciki. Wannan kuma wata hira ce aka yi da wani babban jami'i, minista ne ma na nan Isra'ila, yana batu akan Siriya da Turkiya, inda ya siffanta su a matsayin ƙasashe ne waɗanda suke babbar barazana ga Isra'ila. Turkiya sun sha faɗar haka a kanta, haka ma Siriya, inda har ke nuni da cewa barazanar Iran mai sauƙi ce akan barazanar waɗannan ƙasashe. Don haka ya yi nuni da cewa tabbas ko ba daɗe ko ba jima, ko mai tsawon lokaci ko mun kusan lokaci, faɗa zai sake gudana tsakanin Siriya da Turkiya. Za a yi faɗa, za a dambata, kuma wannan kowa ya riga ya sani manufar ce, ajandar ce, musamman Turkiya ko a kwanakin baya sun riga sun faɗa ba su yarda da motsin da Turkiya take yi ba, tana nan tana shirye-shirye, tana nan tana ƙera makamai, waye dai da waye. Manya-manyan jagororin Isra'ila duk sun faɗi haka, kuma ko ba daɗe ko ba jima wannan abin sai ya faru. Duk da sai ya faru, amma kuma Erdogan ɗin har yanzu bai hankalta ba, aminin su ne dama dai, kowa ya riga ya san waye shi. Jigilar gas, jigilar kayayyaki, mayamai da abubuwa da ake ta amfani da su ake gudanar da waɗannan ta'addanci iri-iri daban-daban da sa hannunsa da goyon bayansa, da abubuwan da suka faru a Siriya na rusa gwamnatin Assad da sa hannunsa da goyon bayansa.
Yaɗa labarai ta Binti Jabal da ke yankin kudancin ƙasar Lebanon. Wannan kafa mai miliyoyin mabiya wanda take ɗauko rahotanni abin da yake faruwa musamman a kudancin Lebanon, yankunan da suke zagaye da bodoji da ke Isra'ila. Ya kawo rahoton irin fafatawar da aka yi a daren jiya. Akwai wani tsauni da ake kira Ali Tahir. Tsauni ne da ruwa a gefen wajen, za a iya shigowa ta ruwa ko a hayo ta sama ta jirage, amma ta ƙasa yana da wahalar biyuwa. A jiya Isra'ila ta yi amfani da jiragen ruwa domin ta mamayi wannan waje da ta haɗu da dakarun Ali, ‘ya'yan Ali. Wannan rahoto za mu ga yanda The Night wannan a daren da Isra'ila ta yi asara mai girma. Da kansu sun bayyana cewa gumurzun jiya da aka yi yana daga cikin gumurzun da Isra'ila ba za ta taɓa mantawa da shi ba. Gumurzu ne mafi wahala a yaƙin nan. Ta haɗu da 'ya'yan Ali a dake kuma an fafatawa.
Kuma sun zubda mushe da yawa. Sun bayyana cewa wannan tsauni Isra'ila ta yi ba ta yi nasarar operation da aka shirya ba na mamaye shi. Nan ma dai Binti Jibril ɗin ce take bayyana irin yadda aka ringa harbin jirage. Za mu ji ga 'yan kallo can a gefe a bidiyon nan na ƙasa. Mutanenmu kenan ba suna saman dutse suna kallon abin da yake faruwa kuma suna farin ciki suna irga mana. Za ku ji wani ya ce salasa na uku, na uku. To alhamdulillah an buge na ɗaya, an yi na biyu da missile ɗin. Wani missile aka ringa amfani da shi, idan an harba ya daka he tarwatse. To ga nan ana bayyana na uku. To Allah ne kaɗai ya san irin asarar da Isra'ila ta kwasa a daren jiya. Yasa gaskiya kudancin Labanan hawan jinin shi shi zai sa Netanyahu ya zama mushe gaskiya, saboda yana sa musu pressure. Yanki ne da suke gani kawai za su iya zuwa su buge shi a lokaci guda. To amma kullum kudancin Labanan sabon yanayin abu yake bullo musu da shi. Isra'ila inda take tunanin ma za ta biyo ta nan, in ta biyo a kwaɗe ta, in ta biyo ta nan a kwaɗe ta. To amma dai za mu ci gaba da bibiya mu kawo muku irin mushen da aka samu. Yanzun nan ma na ga wani rahoto kafin na kawo wannan. Akwai kwamandan da kawai motar da yake ciki sabida tsaronta da abin da yake tara hare-hare, ana magana an rasa wai missile aka harbo motar ko kuma zuwa aka yi aka wulla drone ciki, amma cikin motar ya tarwatse da wannan kwamanda. Yanzu wallahi nake ganin rahoton ake kawo, su kansu rundunar Isra'ila suka ce muna kan bincike akan wannan abu, saboda abin ya ɗaga musu hankali. Ga kwamanda da mutanen ciki kowa ya zama mushi, kuma duk a daren jiya aka yi wannan operation. To Allah ka ci gaba da bamu nasara, ka ci gaba da taimakon 'yan gwagwarmaya. A hare-haren da Isra'ila ta kai daga jiya zuwa yau, an bayyana wannan yarinya da iyayenta sun yi shahada. Su ne shahidan da yanzu haka suka zo hannu, kamar yadda group ɗin da yake kula da admin kenan na shi Junub mai kula da hare-haren da Isra'ila take kaiwa da kuma amfanin da suke da ɓangaren civil defense masu binciko masu rauni ko masu wanda suka yi shahada. To ba a samu masu rauni ba har yanzu, amma dai gidan wa'innan da Isra'ila ta jefa bom ya shahadantar da ita da iyayenta. Allah ya girmama ladan shahidai, Allah kuma ya ci gaba da ba wa 'yan gwagwarmaya nasara akan maƙiya da suka sako al'ummar manzon Allah a gaba. Allah ka ci gaba da ba mu nasara.
Jolani mutumin su ne, yaron su ne, aikin su yake yi, kuma aikin su zai ci gaba da yi. Gashi nan dai abubuwa suna ta ci gaba da ƙara bayyana. Yawwa. Wannan kuma defense minister ne na ƙasar Isra'ila, shi ma dai tsinanne ne, tambaɗaɗɗe ne, mugu ne. Ya yi batu akan Syria da kuma buƙatar da Trump ya gabatar musu da abin da ya faɗa dai akan ita Syria, ita ce ya fi dacewa, ita ce take da cikakkiyar ƙwarewa, za ta yi dealing da Hezbollah yadda ya kamata, saɓanin Isra'ila, tunda Isra'ila shekara da shekaru dai ta riga ta kasa, ta riga ta ƙi ta yi abin da ya dace. To a bawa Siriya, a bawa Siriya, inda shi wannan defense minister yana batu akan ma'ana su dai za su ci gaba da wannan yaƙin, su za su ci gaba da yaƙar Hezbollah, ba sa buƙatar taimakon kowa, ba sa buƙatar goyon bayan su Jolani, Jolani ɗan ta'adda wanda aka riga aka wanke soso da sabulu, yanzu yake sanye da ya dawo shigar manyan yara, ya dawo shigar irin ta Trump ɗin, ya sa dai coat da waye dai da waye dai, ya yi nuni shi ma dai yana ishara ne akan Jolani an wanke soso ne da sabulu. To ba sa buƙatar wannan mutum ya shigo cikin al'amurkansu, inda ya nuni da cewa sun san Jolani gaba da baya, sun san shi, don haka ba sa buƙatar taimakon shi. Don haka dai ya zaman shi a nan Siriya, ya ci gaba da gudanar da shugabanci, kada ya shigo cikin al'amurkansu, kada ya shigo abin da ya shafi ɓangaren siyasar Isra'ila, musamman akan abin da ya shafi burace-buracenta. Kuma ya yi nuni da cewa ba za su yi musharaka ba, za su haɗu ba Akan wata manufa. Ma'ana manufar da wai ita Siriyan ta zo ta taimaka musu ta yaƙi Hezbollah, ya yi nuni da cewa ba su shiga cikin waɗannan haɗakar ba. Ma'ana me yana maiwa da Trump martani. Idan yana da wannan ra'ayin ko yana da wannan tunanin, to ya daina. Mu mun isa da kanmu, mu kaɗai za mu yi waɗannan abubuwa. Waɗannan dai bayanansu ne na cikin gida. Isra'ila ta amfana da Jolani, hasali ta amfana da Jolani, ya mallaka mata gurare daban-daban. Ita kanta American ita ma ta amfana da Jolani. Don haka wai su ce ba sa tare da shi ko ba sa goyon bayan shi ko ba sa buƙatar su shiga su yi haɗaka da wajen a yaƙan musu Hezbollah, wannan duk zancen banza ne. Duk zancen banza ne. Yayin da wannan shaiɗanin da shi Bin Gabir ɗin ya mayar da martani akan maganganun da mataimakin shugaban ƙasa na Amerika ya yi, wanda tun a jiya ya yi su, har yanzu suna ci gaba da yaɗuwa. Yana nuni da cewa ma'ana mi ko ku goyi bayan mu ko kar ku goyi bayan mu, ko da taimakon ku ko ba taimakon ku, za mu yi nasara. Za mu yi nasara. Yana faɗawa duniya kenan da duk wanda suke ganin suna taimakon su. To wannan shine ra'ayinsu, shine fahimtar su. Na haka ko ka taimaka ko ka taimaka dai, kai kai asara, ba mu muka yi asara ba. Inda ya nuni da cewa don haka yana jan kunne da a daina mana wannan firici da wannan barazana da waɗannan maganganu munana a kanmu. A daina mana ire-iren waɗannan maganganun, mu ba ma son su. Mu ne masu jiji da kai, mu ne isassu, muna da cikakken ƙarfi. Duk da dama tun da daɗewa Netanyahu ya fuskanci ya sun san da wannan danja da take gabansu da yanayin waɗannan tsaiko da za su riga za su samu, shi yasa suke cewa nan da wani ɗan lokaci kaɗan za su yi iya bakin ƙoƙarin su ganin sun tabbatar da sun zamana suna wadatar da kansu komai, ba sai sun buƙaci wani abu daga kowace ƙasa ba. Kamar yadda Trump ya faɗa, ba da ban taimakon da Amerika da goyon bayan da take ba su ba, da yanzu kacokan babu Isra'ila. Isra'ila an riga an gama da ita. To taimakon da take samu daga ɓangaren Amerika, daga ɓangaren ƙawayensu na tallafi da wani waye ko cinikayyar makamai, kaji an ce duka kusan duk tallafi ne, kamar yadda shi JD Vance ya faɗa a jiya. To yanzu dai wannan kanku ake ji, ba wai wani abu ne wanda ya dame mu ba. Dama mun sani da haɗuwar da aka yi ta ba da Allah ba ta Allah da Annabi ba, ƙarshen ta dai sai ta zo ta rushe. Hasali ma sai an zo an yi tsinenniya ana baran-baran. Wannan lokaci alƙali ne shi zai tabbatar mana da haka. Su suna ji, su Isra'ila suna ji su suke da duniya, kuma duniyan nan dawwama suka zo yi a kanta, ba za su mutu ba, ko kuma in sun mutun gani suke ƙarya ne, ko ma dai yaya ne dai. Su dai kawai burinsu su shimfiɗa duniyar, a tsaya a ci duniyar da tsinke ake cewa. To balle kuma kowa ya riga ya sani in ƙarshe ya riga ya zo dama haka abin yake.
Waɗannan fa su ne mutanen Palestine. Waɗannan ire-irensu fa su ne mutanen Hamas, waɗanda suka tunkari zaluncin duniya. A lokacin da ba su da jiragen yaƙi, a lokacin da ba su da filin da za su tashi jirgin yaƙi, a lokacin da ba su da missile, a lokacin da ba su da ƙarfin dakaru na soji. Amma a haka saboda ƙarfin zuciya da yaƙini ga Allah suka tunkari zaluncin da ke iko da duniya. Ku kalli wannan bawan Allah. Shi kansa matsala ce a jikinsa, sanda yake dogarawa. Sannan ku kalli ɗan da ke bayansa wanda ya ɗagoyo, ba shi da ƙafafuwa guda biyu. Amma a hakan kullum ɗaga hannu suke suna cewa nasara ko kuma mutuwa. A hakan ba su juya wa addinin Allah baya ba. A hakan sun tsaya tsayin daka suna Allah wadai da abin da Isra'ila ke aikatawa. Amma kai kana gida kana ci kana ƙoshi, kana tare da iyalinka, ga 'ya'yanka kana kallo, ga mota ma watakila ta hawa kana sha'aninka, amma ka tsaya ka kasa gode wa Ubangijinka, ka tsaya ka kasa yin abin da Allahnka ya baka umarni ka aikata. Shin idan ka kalli wannan kai da kake cikin wannan ni'imar, ka kalli wannan bawan Allah, wani irin abu za ka ji a ruhaniyarka? Ko da kai ba musulmi ba ne, ko da ba ka yarda da Allah ba, a tsari na mutuntaka ta ɗan adam ka kalli wannan bawan Allah. Ba shi da gidan da zai zauna, ba shi da asibiti, ba shi da makaranta, Ba shi da wajen neman kuɗi, ba shi da lafiya, ga zuri'a kuma an nakasa su. Kai kan wani irin ɗan adam ne da ba za ka tsaya ka ba Allah, ka ba annabinsa, ka ba ahalinsa ba? Kai kan wani irin mutum ne haka?